Ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokacin za ku ji cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana sunan wanda yake so ya zama sabon firaministan ƙasar. A jamhuriyar Nijar, ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka kwashe kwanaki ana tafkawa a ƙasar ya yi sanadiyar mutuwar mutane kusan 300. A Najeriya, wasu direbobin motocin haya sun ƙara kuɗin mota ga matafiya bayan matakin da kamfanin mai na NNPCL ya ɗauka na ƙara farashin man fetur.
Mu talakawa muna shan wahala, dan Allah dan Annabi a duba mu, a yi mana muwafaka. Gaba ɗaya yanzu da zuwa Zariya nan bai wuce 15 ba, 1,000, yanzu kuɗin mota zuwa Zaria an ce 4,500.
Wata tawagar gwamnatin Najeriya ta kai ziyarar gani da ido zuwa madatsar ruwa ta Daɗin Kowa da ke jihar Gombe.
Wannan dam lafiya ƙalau yake, baya da wata illa, babu wasu ruwa waɗanda ke ƙoƙarin su mamaye shi har su kai ga lalata shi ko karya shi.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma wasu ƙarin rahotannin, amma duk sai bayan Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana Michel Barnier a matsayin zaɓinsa na wanda zai karɓi mukamin Firaminista. Barnier dai wani gogaggen ɗan siyasa ne mai ra'ayin mazan jiya wanda a baya ya yi aiki a majalisar ministoci kuma ya taɓa riƙe matsayin kwamishina a tarayyar Turai. An kwashe watanni 2 kafin a cike gurbin wannan mukami bayan da aka gaza samun jam'iyya mai cikakken rinjaye a zaɓen da aka gudanar a watan Yulin wannan shekarar. Shugaban Macron ya shafe makonni yana tattaunawa da ɓangarorin siyasa daban-daban inda yake ƙoƙarin zakulo sunan wanda daga shigowarsa ba zai fuskanci ƙuri'ar rashin ƙwarin gwiwa daga majalisa ba. Har yanzu dai ba a tabbatar da jam'iyyun da za su baiwa Mr. Barnier goyon bayansa ba. 'Yan sanda a Jamus sun ce yanzu suna ɗaukan harbin da aka yi a Munich a matsayin wani hari ne da aka kai kan ƙaramin ofishin jakadancin Isra'ila. Wani ɗan ƙasar Austria mai shekaru 18 ya buɗe wa mutane wuta da bindiga kafin shi ma jami'an tsaro suka yi nasarar harbe shi har lahira. A wani taron manema labarai da ministar harkokin cikin gida ta Jamus Nancy Faeser ta yi, ta bayyana lamarin a matsayin mai matuƙar muni.
Wir müssen jetzt abwarten. Der Schutz jüdischer und israelischer Einrichtungen, das wissen
Ta ce dole ne mu jira mu gani. Bayar da kariya ga cibiyoyin Yahudawa da Isra'ila, kamar yadda kuka sani, shine abu mafi fifiko. Abin takaici shine lamarin da ya auku ne a kusa da ofishin jakadancin Isra'ila. Ofishin jakadancin na Isra'ila na kusa ne da wani gidan tarihi da ke tattara bayanan tarihin jam'iyyar Nazi a birnin Munich. 'Yar wasan tseren Uganda Rebecca Cheptegei ta mutu kwanaki 3 bayan an banka mata wuta a wani harin da ake zargin tsohon saurayinta ya kai mata. Cheptegei mai shekara 33 ta ƙone a sama da kashi 70 na jikinta, sana shi ma wanda yake zargi ya kai mata harin ya ji rauni. Mutuwar Cheptegei dai na zuwa ne shekaru 2 bayan kisan wasu mata biyu 'yan wasan tsere na Kenya, Agnes Tirop da Damaris Mutua, inda aka bayyana abokan zamansu a matsayin manyan waɗanda ake zargi. Da labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban China Xi Jinping ya yi alƙawarin zurfafa dangantakar ƙasarsa da nahiyar Afirka, inda ya ce ƙasarsa za ta zuba dala biliyan 50 a ɓangarori da dama da suka hada har da tallafin soji. Akasarin waɗannan kuɗaɗe dai za su zo ne ta hanyar basussuka don bunƙasa kasuwanci da masana'antu da kuma harkokin noma.
中非关系正处于历史最好时期。
Ya ce dangantaka tsakanin China da ƙasashen Afirka ya kai wani mataki mai ban sha'awa a cikin tarihi, kuma yayin da muke hangen gaba, ina ba da shawarar ƙara inganta dangantakar da ke tsakanin China da dukkan ƙasashen Afirka da ke da hulɗar diflomasiya da ita. Sama da shugabannin Afirka 50 ne dai tare da sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ke halartar taron. Babban mai shigar da kara a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya Karim Khan ya shaida wa BBC cewa dole ne a ga cewa ana ƙoƙarin tabbatar da an yi adalci a koda yaushe bayan ya bayar da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ministan tsaronsa Yoav Gallant. A watan Mayu ya kuma ba da sanarwar sammacin kama wasu shugabannin Hamas uku.
The law should be blind to power, to wealth.
Ya ce doka babu ruwanta da matsayi ko arziki, abin da ya kamata mu yi shine ƙoƙarin zartar da hukunci akan kowa ba tare da nuna wani bambanci ba, kuma wannan shine aikin kotun hukunta manyan laifuka.
Isra'ila da Hamas dai sun daɗe suna watsi da zarge-zargen da Mr. Khan yake musu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To bayan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. 'Yar wasan tseren Uganda Rebecca Cheptegei ta rasu kwana 4 bayan wani da ake zargin tsohon saurayinta ne ya cinna mata wuta. Rahotanni na cewa an watsa mata fetur a gidanta da ke yammacin Kenya a lokacin da take atisaye kafin daga bisani aka cinna mata wuta. Ga rahoton da Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa mana.
Cheptegei mai shekara 33 a duniya ta samu ƙuna a fiye da kashi 70 cikin 100 na jikinta. Da yake magana a wajen asibitin da ke Eldoret, shugaban sashen bayar da kulawa ta musamman a asibitin koyarwa na Moi, Dr. Kimani Mbugua, ya tabbatar da mutuwar 'yar wasan tseren.
Today it is my sad duty to inform you of the passing of Rebecca.
Yau, aikina ne cikin baƙin ciki na sanar da ku mutuwar Rebecca Cheptegei, wadda aka kwantar a sashen sakamakon mummunan kunan da ta samu. A lokacin da take jinya a nan, mun yi duk abin da za mu yi don cetonta. Ta samu kuna sosai, abin da ya janyo sassan jikinta da dama suka yi rauni.
Which unfortunately led to multi-organ failure.
'Yar wasan ta fafata a gasar Olympics ta bana da aka yi a birnin Paris na Faransa. Ta kuma lashe lambar yabo ta zinari a gasar zakaru ta 'yan wasan tsere a Thailand cikin 2022. Bayanai sun nuna cewa Cheptegei, wadda ta fito daga wani yanki da ke kan iyaka a Uganda, ta sayi fili a gundumar Trans Nzoia, sannan ta gina gida don zama kusa da cibiyoyin atisaye na galibin 'yan wasan tsere na Kenya. Wani rahoto daga hukumomi a yankinta ya ce Rebecca da saurayinta sun yi ta fuskantar takaddama game da filin. 'Yan sanda dai suna gudanar da bincike kan lamarin. Tun a farkon makon nan mahaifin Rebecca, Joseph Cheptegei, ya ce ya yi addu'ar a yi musu adalci kan mutuwar 'yarsu, inda ya kara da cewa bai taɓa ganin irin wannan kisa na rashin imani ba a rayuwarsa. Ita ma mahaifiyar 'yar wasan Agnes Ndiema Cheptegei ta yi magana da 'yan jarida.
Yarinya ce ta gari, mai tarbiyya, sannan ba ta da damuwa.
Karamin ministan wasanni na Uganda Peter Ogwang ya bayyana takaicinsa bisa mutuwar 'yar wasan. Ya kuma baiwa 'yan wasan tsere shawara da su samu wasu hanyoyin tafiyar da matsin da ke tattare da rayuwarsu sanadin fice da kuma arzikin da suke da shi. Mutuwarta ta zo ne shekara 2 bayan mutuwar 'yan wasan tsere daga gabashin Afirka Agnes Tirop da Damaris Mutua, inda hukumomi ke zargin iyayensu da hannu a mutuwar tasu. Mai gidan Tirop a yanzu yana fuskantar tuhume-tuhumen kisan kai, yayin da hukumomi suka baza koma domin gano saurayin Mutua.
Rahoton da Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa mana kenan. Ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya ta buƙaci gwamnati ta gaggauta mayar da farashin man fetur yadda yake a baya domin kaucewa ƙara jefa jama'ar ƙasar cikin mawuyacin hali. Ƙungiyar ta ce a yanzu tana a matakin shawara ne, amma idan lamarin ya ƙamari za ta bi hanyoyin da doka ta yi tanadi domin tilastawa gwamnati rage farashin man fetur ɗin a ƙasar. Kwamarar Nuhu Abba Toro shine sakataren ƙungiyar na ƙasa kuma ga bayanin da ya yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ƙarin man da aka yi a ƙasarmu Najeriya yau muna ganin ba daidai ba ne yanzu, ganin matsin da talakawa da ma'aikata suka tafi kansu, a ce an yi ƙarin wani kuɗin man fetur a Najeriya. Domin ita man fetur, ina so masu saurare su fahimci wani abu. Ko meye a Najeriya, ko meye ta shafe ta, daga kuɗin makarantar yara, daga kuɗin mota, daga kuɗin abinci, daga kuɗin komi a Najeriya ta shafe ta. Saboda haka da zarar ka ƙara kuɗin man fetur, ka tsunduma talakawa cikin wani halin kakanin kayi ne. Shine muke ganin ba daidai ba ne, bai kamata a zara man fetur a yanzu da talakawa suna shan wahala ba. Abu ne da ake kira a turance social service, ruwan sha, wutar lantarki, ya kamata a ce kuɗinsu ba abun a zo a gani ba ne wanda dai kawai za a ɗan biya gwamnati ta samu ta yi wasu abubuwa ne. To muna ganin kuɗin ƙarin mai da aka yi da wutar lantarki bai dace a ce yanzu an sake tsunduma cikin halin kakani kai ba.
To kamar a taƙaice yanzu me kuke buƙata gwamnatin ta yi tunda dai an riga an ɗauki wannan mataki?
Tun da an yi ƙari, mun ce kan ƙari bai yi ba, bai kamata ya ƙari ba kan ai abin da muke buƙata shine a mai da mai yadda yake ko a rage ta ma, a rage man, a rage kuɗin man ma fiye da abin da ake biya da dan a da ma babu man. Saboda.
Da haka muna buƙatan a rage kuɗin man fetur.
To idan hakan bai samu ba kuma fa?
To kar ka riga malam isa masallaci, ƙungiyar ƙwadago tana da kundin tsarin mulki, tana da doka da muke bi. A izinin layi ta'ala za mu yi amfani da wannan dokokin da muke bi mu tabbatar da cewa an kare hakkin talakawa da ma'aikata gabaki ɗaya.
Shine na ce kamar misali yanzu kun yi kira a dawo, kuma idan ta gwamnatin ta cije, akwai wani mataki da za ku iya ɗauka?
A matakai da yawa a ƙarƙashin kundin tsarin mulki da doka ta ba mu na bayyana rashin gamsuwar mu a abin da gwamnati ta yi da ba mu gamsu ba, akwai matakai da yawa bila adadin da za mu ɗauka.
Comrade Nuhu Abba Toro kenan, sakataren ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriyar kan batun ƙarin farashin man fetur ɗin, inda wasu direbobin motocin haya suka ƙara kuɗin mota ga matafiya bayan matakin da kamfanin mai na NNPCL ɗin ya ɗauka na ƙara farashin man fetur ɗin zuwa 897 kan kowace lita, inda kuma a wasu gidajen man ake sayarwa har 1,200. Rahotanni na ce akasarin tashoshin motocin haya a Kano, cibiyar harkokin kasuwancin arewacin ƙasar, sun ƙara kuɗin sufuri zuwa sassan Najeriya. Wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawan ya leƙa tashar Kano Line, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Mu talakawa muna shan wahala, dan Allah dan Annabi a duba mu a yi mana muwafaka. Gaba ɗaya yanzu da zuwa Zariyan nan bai wuce 15 ba, 1,000.
Wata fasinja kenan a tashar motocin haya ta Kano Line da ke ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano.
Yanzu kuɗin mota zuwa Zaria an ce 4,500. Ka je ka dawo 4,500, naira 9,000. Dudu da bai fa a ce ka biya 3,000 ka je ka dawo ba. Dan Allah muna kira ga shugabanni, dan Allah su duba mu, mu matsayin mu na talakawa, dan Allah su yi mana abin da ya kamata.
Ga alama an shiga yanayin da fasinjoji da direbobi dukkansu ke kokawa da tsadar man fetur ɗin da ta haifar da ƙarin kuɗin sufuri. Wannan mutumin direba ne da ke zirga-zirga tsakanin Kano da Kaduna.
Duk abin da gwamnati ta yi wa ke da ikon canza mata, tunda ba shawara take nema ba. Saboda wanda ya kamata nemi shawara ma bata nema ba, su ballanta na iri na ƙara kuɗin man nan yanzu daidai ne, ba ta tunanin mutanen da suke kwana ko su wuni ba su ba su sha ba.
Yanzu nawa ne farashin zuwa Kaduna daga nan Kano?
Yanzu daga nan 5,500 ne ake biya. Yanzu an ƙara mu 500 kan mu ƙara. Yanzu ka ƙara ya wuce haka ma wani ma ya zo ma 500, 5,500 ma bai da su. Ya za ka da shi? A hakan ma waɗansu ba wasu mutanen ma sun zo suke ba ku da imani ba. Haka suke faɗa mana. Sannan kuma taya ta ƙaru, kayan gyara ya ƙaru, komai ya ƙaru. Injin oil yanzu ka sake da safe, in ka koma da rana ka ce za ka ƙara sanya shi, wallahi an ƙara maku. Amma irin wayannan abubuwan da sosai zaka yi ta gwamnati kawai ta yi abin take so ne. Da haka mu a matsayin mu na 'yan Najeriya talakawa ba mu da yanda za mu yi ta, mun bata da Allah.
Shi kuwa wannan fasinjan ya ce a baya abin da yake kashewa dududu zuwa Zaria baya wuce 1,500.
A baya ya danganta, wani zubin sai ka ga na biya 15, 2,000 da dai sauransu. Ka gani, amma yanzu an samu ninkin ba ninkin, an samu ninki abu ya kaga dole a shiga takura.
Bayanan da na tattaro daga sauran tashoshin motocin haya a Kano dai na cewa direbobi da dama sun ƙara kuɗin fasinja da na kaya. Kazalika sauran jihohi ma kamar Jigawa haka lamarin yake. Malam Garba wani ɗan kamasho ne a sabuwar tashar mota ta Hadeja.
Mota ta tashi daga naira 3,500 da ake ɗauka ta koma naira 4,000 daga Hadeja zuwa Kano 4,000.
Yanzu wannan ƙarin farashi kamar daga Hadeja zuwa Kano ya shafi har sauran wasu garuruwa ne haka a nan cikin jihar Jigawa ko kuma fita zuwa wasu jihohi?
Ai duk Jigawa ba abin da bai shafa ba wannan lamarin. Duk Najeriya ma gaba ki da ba ba ƙara kuɗin mota ba, mu ƙarin ma da muke kaɗan muke. Akwai wata shekarar musamman wayan aljanna ne ma masu motocin Hadeja ko Jigawa. Kuɗin mota da ake samu sauƙin sa.
Rahotanni na cewa baya ga ƙarin kuɗin sufurin tafiye-tafiye tsakanin jihohin Najeriya, a cikin nan Kano ma tuni aka samu ƙarin kuɗin sufurin baburan adaidaita sahu da motocin hayes. Kuma akwai fargabar sauran ɓangarori ma kamar kayan abinci lamarin zai iya shafar su. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Abuja Direct Kaduna Zaria. Saura ɗaya baya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya abin da ya fi jan hankalin 'yan ƙasar shine ƙara kuɗin litar mai bakatatan da gwamnatin ƙasar ta yi a ranar Talatar wannan makon.
Lamarin da ya ƙara jefa 'yan ƙasar cikin ƙarin matsin rayuwa.
An yi shi ne don a cutar da talaka. Kawai dai a ga an ga talaka abincin ci ma ya gagare shi, to kuma in Allah da Allah da ya yi mu sai ya ba mu abinci. Zan taka ne in je ƙasa saboda mota ba za ta shigo ba.
Ita ma babbar ƙungiyar ƙwadagon ƙasar ta zargi gwamnatin ƙasar da saɓa alƙawali. A don haka ta ce a mayar da man tsohon farashinsa.
Za mu tabbatar da cewa lalle lalle gwamnati ta saurari al'umma, kuma wannan ƙari na rashin imani an jaye shi.
Yaya kuke kallon wannan sabon ƙarin farashin mai da gwamnatin Tinubu ta ƙara yi a wannan karan? Shin ta yaya hakan zai shafi rayuwar 'yan Najeriya? Wane tasiri hakan zai yi ga hauhawar farashin kayayyaki? Batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To domin shiga filin ra'ayi riga ɗin da za mu kama ku gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar idan Allah ya yarda, sai ku aiko mana da ɗan takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. To yanzu ƙarfe 3:16 agogon Najeriya da Nijar, 2:16 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda wani sabon rahoto da hukumar kare haƙƙin jama'a ta ƙasar ta fitar ya ce ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka kwashe kwanaki ana tafkawa a ƙasar ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 270 tare da jikkata wasu fiye da 200. Lamarin da ya fi muni a yankin Tawa da kuma Maraɗi. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Bayanai na baya-bayan nan daga hukumar kula da kare bala'o'i sun nuna cewa ambaliyar ya yi sanadiyar rugujewar gidaje 73,582 tare da haddasa mutuwar mutane 273 da suka hada da 120 ta hanyar nutsewa cikin ruwa da kuma 152 da suka mutu ta rugujewar gidaje. Fiye da bukkoki ko ɗakunan haki ko na zana 2,757, bangaye 6,208, azuzuwa 120 da runhuna 858. Asarar ta kuma shafi wuraren ajiyar kaya 1,020, shaguna 823 da kuma tan 21,145 na abinci. A fannin kiwo kuma dabbobi ƙanana da manya 18,000 ne suka mutu. Ɓannar dai ta yi tsanani musamman a yankunan Maraɗi, Doso, Tawa da kuma Zandar. A Maraɗi an samu asara mafi yawa inda gidaje 25,767 suka rushe, wanda ya shafi iyalai 25,660. Yankin ya kuma samu mutuwar mutane 86. Kazalika an samu matsalar ababen more rayuwa. A yankin Dosso kuma ambaliyar ya lalata gidaje 13,116 inda iyalai 15,359 suka rasa matsugunansu. An kuma yi asarar rayuka 17 akasari ta hanyar nutsewa cikin ruwa. Lalacewar ta kuma haɗa da ta ajuzuwa 29 da shaguna 31. A jihar Tawa an yi asarar gidaje 9,882 da kuma na dabbobi 9,920. Lamarin ya shafi iyalai 13,810. An samu kuma asarar rayuka 87. A jihar Zandar kuma gidaje 10,584 suka rushe, lamarin da ya shafi iyalai 12,194 yayin da aka yi asarar rayukan mutane 46 da dabbobi 3,339. Sauran yankunan ba a bar su a baya ba. A Agadas an yi lissafin gidaje 816 ne suka ruguje, da Difa inda gidaje 4,883 nan ma suka ruguje, mutum bakwai suka riga mu gidan gaskiya. A Tillaberi kuma an ba da rahoton rugujewar gidaje 7,894 wanda ya shafi mutane 16,075 kuma ya sanadiyar mutuwar mutane 15. A Yamai inda ba wanda ya rasa ransa, gidaje 640 suka lalace kuma kusan mutane 2,477 ne abin ya shafa. Ana ci gaba da gudanar da ayyukan agaji a faɗin ƙasar inda aka haɗa ƙungiyoyin jin ƙai domin kai agajin gaggawa ga waɗanda abin ya shafa. Gwamnati tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da na cikin gida suna aiki tuƙuru don dawo da iyalai, ba da kulawa ta fannin kiwon lafiya da tabbatar da biyan buƙatun gaggawa.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. Wata tawagar gwamnatin Najeriya ta kai ziyarar gani da ido zuwa madatsar ruwa ta Daɗin Kowa da ke jihar Gombe, bayan da babban daraktan ma'aikatar da ke lura da kogunan da ke samar da wutar lantarki na Najeriya ya gargaɗin cewa dam ɗin na dab da fashewa.
Manajan daraktan hukumar Abubakar Yalwa ne ya yi wannan gargaɗi wajen taron manema labarai a birnin Minnan jihar Niger, inda ya ce akwai buƙatar a buɗe shi gudun kada ya fashe da kansa. Duk kuwa da hakan zai iya shafar al'umma da dama a jihohi 28 a ƙasar. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Hukumar wadda ke kula da kogunan da ke samar da makamashin lantarki a Najeriya, wadda aka fi sani da NHAPADEC, ta yi wannan gargaɗin ne cewa a kowane lokaci daga yanzu madatsar ruwa ta Daɗin Kowa da ke jihar Gombe na iya buɗewa, inda daraktan hukumar Alhaji Abubakar Yalwa ya yi kira ga shugaban Najeriya da ya ɗauki matakin gaggawa domin kaucewa aukuwar mummunan bala'in da ke barazana ga rayuwar jama'a. Haka ma hukumar ta ce fashewar dam ɗin na iya shafar jihohin Najeriya 28. Gwamnatin Najeriya dai ta tura wata tawaga daga ma'aikatar da ke kula da albarkatun ruwa ta ƙasar domin gano matsalar. Barista Bello Muhammad Goronyo shine ƙaramin ministan albarkatun ruwa da tsaftar muhalli na Najeriya, wanda yana daga cikin waɗanda suka jagoranci tawagar ƙwararrun, ga kuma abin da ya shaida BBC.
A wannan gaskiya ma muna nan muka samu labari cewa ga abin da dam ɗin yake ciki. Mai girma shugaban ƙasa ya ba mu damar mu je mu ga abin da dam ɗin yake ciki. Da ni da shi minista ɗina da kuma ma'aikata duka ƙwararru, musamman wayanda a aikin su ne abin da ya shafi dam da kuma kula da shi. Kuma mun duba, kuma ƙwararru masana sun dubi wannan dam ɗin kuma sun yi mana bayani. Shine wannan dam lafiya ƙalau yake, baya da wata illa, babu wasu ruwa waɗanda ke ƙoƙarin su mamaye shi har su kai ga lalata shi ko karya shi. A wannan abun ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske bisa ga yadda aka saki wannan labari ba tare da an tsaya an tantance da wannan abu ba.
Kasancewar masanan sun bayyana cewa akwai haɗarin gaske muddin aka buɗe madatsar ruwan. To shin kowane mataki kenan gwamnatin Najeriya za ta ɗauka don kaucewa aukuwar hakan? Ga abin da ƙaramin ministan ruwan da tsaftar muhalli Barista Bello Muhammad Goronyo yake cewa.
Wannan dam ɗin ƙarƙashin kulawanmu yake. To kaga dole mu tashi tsaye domin mu ga cewa mun yi duk abin da ya kamata, mu ga cewa an gyara dam ɗin nan kuma an ainihin kare shi daga ainihin barazana da kuma ambaliya da zai iya yi ga al'ummomi. Sannan su ma mabon da suke samar da wutar lantarki ta wannan ruwan babu wata matsala.
Wannan gargaɗin dai na zuwa ne daidai lokacin da hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta bayyana ambaliyar ruwa a bana ta kashe akalla rayuka 200, yayin da mutum 208,000 suka rasa mahallansu a jihohi 28 daga cikin jihohin Najeriya 36, tare da lalata kimanin gonakin noma 10,000 a jihohin Kebbi da Jigawa da Bauchi da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yau ce rana ta biyu ta taron dandalin haɗin gwiwa tsakanin China da kuma ƙasashen Afirka karo na tara da ake gudanarwa a Beijing. Shugabannin ƙasashen Afirka da dama sun samu halartar taron kuma sun ƙulla yarjejeniyoyi daban-daban yayin da ake ci gaba da taron. Kafar yada labarai ta China a gabanin fara taron ta ce ƙasar za ta haɗa dabarun samar da ci gaba tare da ƙarfafa dangantakar kasuwanci da ƙasashen Afirka a wani yunƙuri na ƙulla alaƙa da ƙasashen kudancin duniya, yayin da China take tsaka da gogayya da ƙasashen yamma kan ikon faɗa a ji a duniya. Ga rahoton da Aisha Idris ta haɗa mana.
Ƙasashen Afirka da dama sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyi daban-daban da ƙasar ta China, kama daga kan lamuran da suka shafi tsaro da makamashin nukiliya da zamanantar da ayyuka ta amfani da kwamfuta da kuma musayar kuɗaɗe kai tsaye a yayin taron na dandalin haɗin kan China da ƙasashen Afirka a birnin Beijing. Bayan ganawa tsakanin shugaban Sudan Abdel Fattah al-Burhan da na China Xi Jinping ne shugaban Sudan ɗin ya rattaba hannu kan yarjejeniyoyi da dama da kamfanonin China kan samar da makamashin nukiliya da zamanantar da tashoshin ruwa da na sama da kuma samar da ababen hawa a Sudan. Shugaban ƙasar Mozambique Filipe Nyusi bayan ganawa da shugaban China ya yaba China ɗin kan ƙoƙarinta da ta yi na kawar da talauci a ƙasarsa, tare da ƙara tabbatar masa goyon bayan Mozambique ɗin ga manufar China ta kasancewa ƙasa ɗaya dunƙulalliya. Kafin nan shugaban na Mozambique ya tattauna da shugabannin manyan kamfanonin China da suka haɗa da StarTimes, wanda a baya-bayan nan ya ƙulla yarjejeniya da gwamnati a Maputo kan zamanantar da yanayin watsa labarai a gidan rediyon gwamnatin Mozambique ɗin.
Kafofin watsa labaran gwamnatin China sun ce ƙasashen biyu za su kuma rattaba hannu kan wata yarjejeniyar da za ta ba Mozambique damar aikewa da amfanin gona zuwa ƙasar ta nahiyar Asiya. Shugaban ƙasar Chadi kuma, Mahamat Idriss Deby, ya ƙulla yarjejeniyoyi shida da kamfanonin China a yayin taron. Daga cikinsu akwai wanda ya ƙulla da kamfanin CATIC mai samar da fasahar ƙera jiragen sama domin ƙara ƙarfafa rundunar sojojin Chadin wajen yaƙar matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta. Ƙasar Zambiya ma ta ƙulla yarjejeniyoyi da dama da China a ƙoƙarinta na magance matsalar wutar lantarki wadda ta ƙara ta'azzara sakamakon fari mafi muni da ƙasar ta taɓa fuskanta a tarihi. A halin da ake ciki kuwa, Najeriya da China sun amince da farfaɗo da shirin nan na yin musayar kuɗaɗen ƙasashen biyu kai tsaye wajen hada-hadar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu, wanda aka ƙaddamar tun lokacin tsohon shugaba Muhammadu Buhari domin bunƙasa kasuwanci. Musayar kuɗaɗen tsakanin ƙasashen biyu da ake sa ran za ta farfaɗo da darajar Naira na cikin abubuwan da Shugaba Tinubu ya fi mai da hankali a kai. Shugaba Samia Suluhu Hassan ta Tanzania da Hakainde Hichilema na Zambiya kuwa sun rattaba hannu ne kan wata yarjejeniyar gyaran daɗaɗɗiyar hanyar jirgin ƙasa ta Tazara da takwaransu na China ɗin wato Xi Jinping a jiya.
Rahoton da Aisha Idris ta haɗa mana kenan. Babban mai shigar da ƙara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya Karim Khan ya shaidawa BBC cewa dole ne a ga cewa ana ƙoƙarin tabbatar da an yi adalci a ko da yaushe. Bayan ya bayar da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma ministan tsaron Yoav Gallant. A watan Mayu ya kuma ba da sanarwar sammacin kama wasu shugabannin Hamas uku. Mr. Khan ya ce ya kamata a tuhumi dukkan ƙasashen da masu hannu cikin rikicin da zargin aikata laifukan yaƙi. Ga Nabeela Mukhtar Uba da rahoton da ta haɗa mana.
A wasu jerin tattaunawa da ya yi, Mr. Khan ya yi bayanin cewa kotun hukunta manyan laifuka na buƙatar izinin sammaci ga shugabannin ɓangarorin biyu, Isra'ila da Hamas, don tabbatar da cewa mutane a duniya suna tunanin kotun na amfani da dokar yadda ya kamata bisa wasu ƙa'idoji. Mr. Khan ya bayyana cewa idan ɓangare ɗaya ya nemi izinin sammaci dangane da jami'an Isra'ila ba Gaza ba, wasu za su iya nuna shakku a kai. A watan Mayu ne Mr. Khan ya ce akwai wasu dalilai masu ma'ana da za a yarda cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ministan tsaronsa Yoav Gallant da shugabannin Hamas Yahya Sinwar da Muhammad Deif da Ismail Haniyeh suna da alhakin aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama tun daga ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai hare-hare kan Isra'ila. Sai dai dole alƙalan kotun ICC su amince da buƙatar sammacin. Mr. Khan ya shaidawa BBC cewa ya fuskanci matsin lamba daga wasu shugabannin ƙasashen duniya da suka nemi kada ya ba da izinin sammacin.
When people are in shelters, hearing bombs overhead, when people are struggling with plastic bags crossing international borders with what their belongings are, whether that's Ukraine into Poland or whether that's Darfur into Chad, we need to apply the law.
Idan mutane na cikin gidajensu suna jin ƙarar tashin bama-bamai, idan mutane suna fafutuka da ledoji suna tsallaka iyakokin ƙasashe da abubuwan da suka mallaka, ko dai daga Ukraine zuwa Poland ko kuma daga Darfur zuwa Chadi, dole mu yi amfani da doka.
We need to apply the law.
Mr. Khan ya kara da cewa ana zargin Netanyahu da ministan tsaron Isra'ila da aikata laifuka, ciki har da jefa farar hula cikin ƙangin yunwa a matsayin wata hanya ta yaƙi da kuma kaiwa farar hula hare-hare da gangan da kuma kashe mutane. Kazalika ya zargi jagororin Hamas da aikata laifuka da suka hada da kisa da garkuwa da mutane da fyaɗe da cin zarafi ta hanyar lalata da kuma azabtarwa. Isra'ila da Hamas dai duka sun musanta zarge-zargen.
Rahoton da Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa mana kenan.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To yanzu haka babban labarin da ke shafin namu na BBC Hausa na cewa ƙarin kuɗin mai zai sake jefa ma'aikatan Najeriya cikin talauci, in ji TUC. To da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa, Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu lafiya.